Da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Laraba muke gabatar da darasi a cikin littafin Ishmawi. To yau muna Laraba ta 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai na shekarar hijira 1444 da 45, wanda ya daidai da yau 27 ko? 27 ga watan tara na shekarar hijira 2023. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin Ishmawi. Yau za mu tashi babin tayammam. Babin at-tayammam. Mun gan shi ko? Bab at-tayammam. Wato babi mai bayani akan taimama. Yau karatun namu na yau karatu ne na taimama. Mun gane ko? Babu tayammam. Mala ya ce babi mai bayani akan taimama. Walitayammam fara'id wa sunan wa fada'il. Malam ya ce taimama tana da farillai, tana da sunnoni, kuma tana da mustahabbai. To menene ake nufi da taimama? A taimama, a tayammum shine alqasad wa ta'ammud, shine ka nufaci abu, kai nufin abu da zuciyarka. Amma shar'an suna cewa abin da a taimama shine me? Shine nufatar ƙasa da buga ƙasa da shafa ƙasa a fuskarka da sunan halarta abin da bai halarta ba domin ka yi ibada. Domin ana yin taimama ne saboda wani uzuri, ƙila rashin ruwa, ko kuma ga ruwan amma mutum bai iya amfani da su saboda rashin lafiya ko saboda faruwar rashin lafiya, ko kuma ga ruwan ba abin ɗibar ruwan, kuma a ce ga rijiya ba guga, ko ga wani abu haka dai wanda zai kawo cikas, ko naman daji ko maciji a cikin wannan rijiya ko a wannan kududdufi, mutum ba zai iya je ya ɗebi ruwa ba. To kaga sai ya ce mama ba zai zauna haka kawai ba. Abinda an wajibinsa shine me? Shine yayi taimama, shine wajibinsa kawai. Ba zai tsaya sai lokaci yayi ko sai wani, a'a, zai je ya taimama ne kawai. Mun gane ko? To wannan shine asalin taimama. Ta yi kuma akwai wani uzuri kamar janaba, ba ka iya wanka da ruwa kuma ba ruwan zafi, to kaga duk sai ka yi taimama sai ka yi sallah. To wannan shine dai uzuran da suke sa a yi taimama. A taimama ta inganta a cikin Ƙur'ani da kuma hadisi. A cikin Ƙur'ani tana da hujja. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa in kuntum marda aw ala safarin wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba wamsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kuna da rashin lafiya ko kuna matafa, aw jaa ahadukum min al-gha'id, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya zo aw ala safarin, ko kuna matafa, ba ga rashin lafiya ko tafiya, su ne uzuran taimama kamar yadda muka fara faɗi. Rashin lafiya ko tafiya, ko mutum ya zo da bayi ba ruwan da zai yi tsarki kuma ga lokacin sallah, to sai ya yi taimama. Ita taimama musanya ce daga mi? Daga alwala ko daga wanka. Wato ita ce musanyarsu, musanya ce daga alwala ko kuma musanya ce daga wanka, ita taimama. Saboda haka sai ya taimama sai ya sallashi. Malam ya ce a tayammum yana da fara'id, taimama tana da farillai kuma tana da sunnoni kuma tana da fada'il, su ne mustahabbai. Fa amma fara'iduhu fa arba'atun. Malam ya ce farillan taimama guda huɗu ne. Ita taimama tana da farillai amma guda huɗu. Mun gane? Na farko daga ciki anniya. Niyya a wurin taimama farilla ce. Wa hiya an yanwi istibahata sala. Shine mutum yayi niyya halatta sallah, domin kila hadasi gare ka.
ko janaba gare ka, to kaga duk ba a sallah da su. To amma in kai niyyar halatta sallah, to kaga ka yi niyyar ɗaukake hadasin da ya hana ma ka yi sallah. Misali janaba ce ko rashin tsarki ne, ko kuma a'a kana da lafiya lau baka da janaba amma rashin lafiya ne gare ko kuma a'a ruwan ne ba su ɗebuwa gare ka saboda ba guga ko ba wuta, ga ruwa rijiya ba injin ba wuta ba fetur ba komai, kuma lokacin sallah zai wuce, kaga sai ka yi taimama. Mun gane? Ko kuma me faruwar rashin lafiya, kana rashin lafiya a jikinka, idan ka taɓa ruwan, ruwan zai kawo ma wani cikas da rashin lafiya, to kaga baya halatta gare ka kai Allah da wannan ruwan saboda gudun cewa a wannan ruwan zai kawo maka cikas. Mun gane? To wannan su ne suke sa a yi taimama. To saboda haka mutum zai yi niyyar ɗaukake abin da ya hana shi yin sallah da abin da ake so. Li'anna tayammum la yarfa'u al-hadas al-mashhur, domin shi taimama baya ɗauke hadasi a magana mafi shahara, ba ta ɗauke hadasi ita taimama. Wato idan ka yi taimama yanzu a jima aka samu ruwa ko komai ya zama normal, za ka je ka yi wanka in janaba ne. In rashin tsarki ne za ka je ka yi tsarki, bayan ka yi tsarkin sai ka ci gaba da ibadodinka da suke bin wannan ibadar da ka yi ba tsarki. Ta amma in babu ko akwai rashin lafiya ko ba ruwa, to mutum ya halatta ya ta yin taimama, ya yi ta taimama idan zai yi ibada har lokacin da wannan yanayin ya kuranye, babu damuwa. Mun gane? Wa ta'mimu wajhihi wa yadayhi ila ku'aihi. Sannan sifar da ake yin taimama shine mutum zai haɗe fuskar shi zuwa ga ko'insa, wuyan hannu kenan, zai sa wuyan hannun yayi har zuwa ko'insa. Wato yadda ake yin taimama ya jama'a, mutum zai dafa ƙasa haka, bismillah, sai ni ya ɗaga hadisin da ya hana shi yin sallah. Bayan ya dafa ƙasa haka, to sai ya shafa huskarsa duka haka, duka ya shafa huskarsa. Bayan ya shafa huska sai ya zo ya shafa haka zuwa wuyan hannu haka. Mun gan shi wuyan hannu kawai ya isa. Sannan haka shi ma zuwa wuyan hannu kawai ya isa. Shi kenan sai ya kama ya tashi sallar shi. Ya yi taimama, kuma haka ake taimama. Bugu ɗaya ake yi, kamar yadda ya zo a hadisin Ammar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ammar a wata buƙatar, sai ya tafi, sai janaba ta kama shi. Bayan janaba ta kama shi sai ya ce fatamarraktu tamarrugu dabba, sai na buga fuskata akan ƙasa dai kamar yadda dabba take yi, saboda ban iya ban sai yadda ake yi ba. So sai ya zo ya ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, an aike shi amma yayi janaba, to kuma ga yadda yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yakfika an tadrib bi yadayka al-arda wa tamsahu ala wajhik wa yadayka ila ku'aik. Ka safa fuska ka yi bugu guda, darba wahida. In ka yi ta shikenan sai ka shafa ma hannunka, sannan sai ka zo ka shafa ma wannan hannu, shikenan sai ka yi iqama. Amma sabanin Malikiya, su Malikiya sun ce so biyu ake yi. In ka yi wannan ka shafa wannan, kuma za ka shafa har zuwa wuyan hannu. Amma dai a hadisin Ammaru haka ya zo. Sifa ta taimawa ba ta da wuya, ba ta da wahala, a cikin sauƙi-sauƙi haka mutum zai yi. Mun gane ko? Wa tamimu wajhihi wa yadayhi ila ku'aihi, shine ya haɗe fuskarsa da hannuwansa zuwa ku'insa guda biyu, haka ake so. Wa darbatul ula shine da bugu na farko, wato ya shafa ƙasa ta farko, wato shi ma bayan niyya. Ad-darbatul ula shine farilla ta biyu, bugun ƙasa na biyu. Mun gane? Wa sa'idu tahir, sannan sa'id mai tsalki, bagiran da za ka yi ya kasance mai tsalki ne, wurin da za ka yi dole ya kasance mai tsalki ne. Wannan ƙasa ɗin mai tsalki ce, to sai ka yi taimama a kanta. Mun gane? Sai ka yi taimama a kanta. To shi ma farilla ne daga cikin farillolin alwala. Bayan niyya sai wurin da za ka yi buga ƙasar, sannan kuma bugu na farko, sannan wurin ƙasar da za ka yi taimama. Wa huwa kullu ma sa'ada ala wajhi al-ard, duk abun da ya hau kan ƙasa. Mun gane? Duk inda ƙasa take da tudu da doro, to nan ake son ka yi taimama, domin wannan wurin a koyaushe a share yake. Idan ka duba ƙasa, Duk inda ƙasa take da rami ko ta yi ciki ta yi ƙasa kaɗan, to za ka ga hakukuwa, ledodo sun taru a wurin. Amma shara da sauran iska kawai ke tara abun. Amma duk inda ƙasa ta ɗaga, to za ka ga a wurin ba za ka ga ƙasa ko haki ko leda ko wannan wurin ba. To inda ba hakin da leda nan ake son ka yi taimama, ba inda haki da leda yake ba. Duk abin da ya hau ƙasa ta yi sama, wurin ake son ka yi taimama. Mun gane? Min turab, wurin da yake wurin turab ne, rere, ƙasa mai rere ne, a ƙasa ce mai turɗa, aw ramlin, ko ƙasa ce mai turɗa. Wancan rere, turɗa, wannan ramlin, wannan shine rere. Au hijara, ko ƙasa tana da tsakuwa tsakuwa haka, au sabaha, ko ƙasa tana da kala ta ƙasa, idan ƙasar baƙa ce ko ƙasar kanwa ce ko ƙasar wani abu, to da ita za a yi. Haka wurin yake naturally, to haka za ka yi taimama a wurin, ba damuwa. Amma banda inda baƙin mai kanikanci ne ya mayar da ƙasa haka, to wannan ba ƙasar natural ƙasa ba ce, sai ka ɗaga ka je wani wuri sai ka yi taimama, ba a irin wannan wurin ba. Mun gane ko? Wa nahwi zalika, da wani wuri dai da ya wuri mai kyau wanda ya kama da haka ne. Wannan su ne farillan alwallah. Mun gane? Mun gane farillan alwallah ko? Eh, ɗan farillan taimama guda huɗu su ne wannan. Wa amma sunanuhu fa salasatun. Mala ya ce amma sunnonin taimama to guda uku ne. Tartibul mas, na farko shine jerantawar shafa. Wal masu min al ko ila al mirfaq, sannan da ka yi shafa daga ko'i, daga nan ka wuce sai ka kawo nan, kamar a Malikiya, kamar yadda gaya muku, sai ka kawo nan. Mun gane? Amma a hadisance hadisin Ammaru ya tsaya nan kawai. To wannan sunna ne. Wa tajdidu darba lil yadaini, sannan ka sabunta bugu. Mun ce bugu ɗaya ya isa ko? To a Malikiya bugu biyu ake. In ka yi bugu ka shafa ma fuskarka da wannan, za ka kuma buga kuma ka shafa ma hannuwanka har zuwa gwiwa hannuwanka. Wannan sunna ne a mazhabar Malikiya. Mun gane? Sai me? Eh, to wannan su ne guda uku, su ne guda uku: tartibul mas, almasu min alko ila almirfaq, sannan tajdidu darba lil yadayn, ka sabunta bugu. Su ne guda uku sunnonin taimama. Wa amma fada'iluhu fa salasatun. Mala ya ce amma fada'ilu taimama, tayammum, mustahabban taimama su guda uku ne. At-tasmiya shine mutum ya ce bismillah lokacin da yake buga ƙasa, bismillah. Wal bada'u bi mashi zahir al-yumna bil yusra, sannan ka fara shafar zahir na yumna bil yusra. Mun gane? Ban hannun dama da na hagu, haka shi ma na hagu ka shafa shi da na dama, haka alal aks, shi ma haka za ka yi shi. To wannan mustahabbi ne. Ilal mirfaq, har zuwa mirfaki, har zuwa wuyan hannu, mustahabbi ne. Summa bil batin ila akhir al asabi, sannan ka yi bil batin ila akhir al asabi, ciki kuma ka shafa ciki har zuwa ƙarshen ‘yan yatsu, shi ma ka yi shi haka ne. In ka shafa zahir, shine wannan zahar kenan, ka shafa har zuwa nan, ka yi mustahabbi. Haka ma ka zo ka shafa daga wannan shi ma zuwa nan, shi ma mustahabbi ne. Dukansu mustahabbi ne. Mun gane? Wa masul yusra misl zalik, sannan ka shafa al yusra misl zalik, hannun hagu shi ma kamar yadda ka shafa na dama, shi ma haka zaka shafa shi. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wannan shine sunanin mustahabban taimama. Bab shurutus salat. To sai wani babi kuma, babi mai bayani akan sharuɗan sallah. Sharaɗi shine abun da wajibi baya cika sai da shiya. Mun gane? To sharuɗan sallah su ne za mu yi yanzu. Walissalati shuruɗu wujub. Malam ya ce sallah tana da sharuɗa na wajabci, wa shuruɗu siha, sannan tana da sharuɗa na inganci. Akwai sharuɗa na wajabci, akwai sharuɗa na inganci. Sharuɗa kala biyu ne.
Akwai na wajabci, akwai na inganci, in ji malam. Fa amma shuruɗu wujubiha, amma sharuɗa na wajabcin ita sallah, fa khamsatun, guda biyar ne. Wato kamin sallah ta zama wajibi ga mutum akwai sharaɗi biyar. To menene wannan sharaɗi? Al-islam, shine musulunci. Sallah ba ta zama wajibi gare ka sai kana musulmi, shine sharaɗin farko. Wal bulugh, sharaɗi na biyu, sallah ba ta zama wajiba gare ka sai ka balaga. Shine sharaɗi na biyu, ka balaga. Sannan sharaɗi na uku shine al'aqal. Sallah ba ta zama wajibi ga mutum sai yana da hankali. Idan ya zama mai hankali, alhamdulillah, sallah wajiba ce gare shi ya tashi sallah. Wa dukhulul waqt, sharaɗi na huɗu shine kuma ya kasance lokaci yayi. Ba koyaushe ake yin sallah ba, sai lokacin sallah ya shiga. To wannan sharaɗi ne. Wa bulughu da'watin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sharaɗi na biyar shine, shin wanda zai yi sallah ya san an aiko annabi kuwa? Yana da masaniyar aikin annabi sallallahu alaihi wasallama? Sannan sallah ta zama sharaɗi gare shi. Yanzu idan ka shiga wurin Kambarawa ko can dajin Dakarawan nan, sun san an turo annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba su sani ba, su da wata masaniya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ce su yi sallah ba. Kai za ka fara kiran zuwa addinin musulunci ta kansu musulunta su tuba, ko ba haka ba? In sun musulunta sun tuba, sannan a gaya musu akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji. Ai yanzu akwai wanda ba san annabi sallallahu alaihi wasallam ba da yawa, dazuzzukan yawa gare su. Mun gane? Da saboda haka sai da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam ta isa ga mutane, sannan sallah take zama wajiba a kansu. To wannan ilimin na ƙasa shi muka rasa. Sai ga mutum yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, babu hikima, babu ma'ana, babu komi da komi, saboda mun bar ilimi daga ƙasa. Yanzu in muna karanta, ana karanta mana irin waɗannan, ya kake gani kurakuranmu za su yi karamci? Wanda da'awa ba ta kai mishi ba, za ka je ka yi sallah ba. Ka dai fahimtar da shi akwai da'awa, akwai musulunci. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama tukuna, ko? Shine wajibinka na farko tukun, ya san waye annabi, waye Allah, dan duk ba san irin wannan. Kai, akwai wasu wuraren fa duk da sutura fa ba su da ita, duk da gidaje irin wannan ba san da su ba, san akwai wata duniya ba sai tasu. Da akwai wasu wurare man shafi ba sani, man kaɗai suke shafa, man kaɗanya suke shafa, da shi aka abinci, da shi ake shin, ko ban san komai ba zai a ce zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba san komai daga wannan. Saboda haka muna da aiki. Eh, akwai su, akwai su. Kaga nan ya wuri dajukan nan akwai su, Zuru akwai su. Na in ka shiga Neja ko nan wajen Bagudo, wajen Ilo Ilon nan, kai shiga kan rutsa dajin nan, jejin nan, akwai su da yawa. Suna nan cikin jeji, ba san komai ba sai tsafi da shan giya da wane ne. Eh, yawa, kaga gidajen su ne gonukansu, nan aka noma, nan ake komai, kuma nan ne gidan, nan ne gona. Ka je ga inda ake noma, da mabiyansu anna ce, anna ne. To da mu tsaya muna ta rigingimu a cikin gida, ga wani aiki assignment na addinin musulunci ya jama'a, mu bi ta mu je musuluntar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humar an-ni'am. Ka zama silar shiriyar wani ya fi a baka abin da mutane ke gani shine ni'ima a lokacinsa, ko menene, ko ka ce dabbobi, ko ka ce manyan motoci, ko ka ce manyan gidaje, ko kuɗaɗe dai. Shiryar da mutum ɗaya ya fi wannan duka lada. Allah ya kama muna. To wannan su ne shuruɗul wujub. Sallah ba ta zama ga mutum wajiba, ya jama'a, sai yana musulmi, ya balaga, yana da hankali, lokacin sallah yayi, sannan ya san da aikin sallah ne. To a lokacin ne abubuwan za su yi. Na'am. Wa ma shuruɗu sihhatiha fa sittatun. Amma sharuɗan ingancin sallah to guda shida ne. Siha, a ce ta yi kyau, ta inganta, to akwai sharaɗi guda shida. Mun gane? Taharatul hadas shine mutum ya zama yayi tsalkin hadas, ya zan ko da kayi sallah baka da wani najasa a jikinka. Kila kayi fitsari kayi tsalki, kayi bayi kayi tsalki, kayi janaba kayi wanka, baka daidai wani abu na rashin tsalki a jikinka. Mun gane? Wa taharatul khabas, sannan kayi tsalki na habasi, ba wani abu a jikinka, kila jini bai taba jikinka ba, baka bi inda kwata Ko ruwan najasa ko kashi ko wani abu akan hanya ko akan tituna, duk wannan bai same ka ba. Eh, tsarkin jiki da sutura, wasu ya baka fatahir, jikin da sutura duka kana da tsarki. Mun gane? To sharadi ne kamin sallah ta zama ingantacciya ga mutum. Wastiqbalil qibla, sannan dole ne kamin sallah ka ta zama ta yi kyau ya kasance gabas aka duba. Ba inda za a duba in za a yi sallah sai a gabas ne nan kawai. Mun gane? Nan kawai. Allah ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Mu ma haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, mu ma haka, duk inda muke to mu dibi gabas, in gabas ga Ka'aba muke, domin wanda suke gabas ga Ka'aba su kuma yamma suke dibi, wanda suke kudu ga Ka'aba su kuma arewa suke dibi, wanda suke arewa su kuma kudu suke dibi, kamar mutanen Madina. Ya danganci inda mutum yake. Mun gane? Wa satrul aura, sannan kuma da sitarta al'aura. Ba a sallah a zindir, dole ne ba za ka yi sallah naked ba, za a yi ba, sai an saka sutura a jiki. Alhamdulillah, sannan za a yi sallah. Wa tarkul kalam, sannan kuma ana sallah ba a magana. A sallah ba a magana, ba a dariya. Wa tarkul af'alil kasira, da kuma barin ayyuka masu yawa a sallah. Kowane aiki zai fitar da kai daga sifar sallah to ka daina. In an shiga sallah an shiga, ba a wasu wasanni, ba a wani abu. Za a yi sallah tsakani da Allah kuma mai kyawu. Mun gane? Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To wannan shine. Mu tsaya nan ko? Tunda lokaci yayi kuma karatun ana son a fahimce shi. Ta nan muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.